Albishirinku masu kallon fina-finan Hausa, nesa ta zo kusa. Za ku iya sauke manhajar Amart Entertainment Limited a wayoyinku na Android domin samun sababbin fina-finan Hausa.
Likita, dan Allah dan Annabi ba ka wata allura ƙarfin gaske. Dan Allah. Ba ka wata allura mai ƙarfi.
Waƙoƙi.
Kyakkyawar tafiya na shirya ta zami a cikinta da alkhairi saɓani ban saurayi.
Da kuma series.
Farmata kai?
Dama ba ke bace a ciki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Kai har ma da littattafan Hausa. Ku dai kawai ku hanzarta zuwa shafinmu na Play Store ku rubuta kamar haka Amart Entertainment Limited domin sauko da naku.
Mata auren ce, ni ina son ta haka.
Duk faɗin duniyan nan ka rasa wacce za ta ɗauki hankalinka sai mata aure.
Yau ko a barikin sojoji yake, ke dai kawai ki kwatanta min gidan ko ki bani lambar ta. Salamu alaikum.
Lafiya, waye?
Alhaji Sammani ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allahu akbar. Bai kai ga na tashin hankali haka ba, ki kwantar da hankali.
Dan Allah, kai wani irin fajirin mutum ne?
Wallahi bai wa Allah, ni ma din ba fajiri ba ne.
Anya ka san darajar aure ko ba ta nan aka haife ka ba?
Ƙaunar ki ta ɗibe ni, shi isan ya na ji ni dai ba zan iya haƙuri ba.
Ina son ka bar ƙofar gidan nan kafin in tara ma mutane.
Da malamai zan haɗa su.
Ai ba matsala tsakanina da kai.
Ai tsayawa za ki yi in yi ba ni gishiri in ba kamanda.
Tunda yanzu an zo gabar da mahaifinki ba zai iya samun miki abin da ke so ba.
Da ni da 'yata duk abin da muke nema a doron duniyar nan sai mun sani.
Dan an kashe wani auren an ɗaura wani laifi ne?
Ba zan saki matata ba.
Wallahi in ba haka ba zan shiga bokaye sai na haukata ka.
Ki haukata ni, umma?
In ba haukata ka ba, ai ni za ka haukata.
Ki ji tsoron Allah mana.
Ashe mahaukaciya na haifa ban sani ba.
Uzu billahi minash shaitanir rajim.
Kike ce ma uzu billahi ni ce shedaniyar?
Billahi allazi la ilaha illa huwa, ɗaukar ki zan yi in kai ki wajen hizba su gyara miki zaman ki akan irin wannan mummunar ta'adar da kike aiki. Wannan mutum.
Sai dai mai haƙuri, duk da ike dai yana ce mana akwai alamun za ki iya samun idanunki su dawo, amma irin kuɗin da za a kashe.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi da kanki a wani yanayi ne sai tausayin ki kama ni.
A kullum fatan mu shine Allah ya haɗa mu da mai zuciya ba mai dukiya ba.
Ni fa ban karaya ba. Ke ma bana so ki karaya, kin ji ko?
Makanta mutuwar tsaye ce. Duk wanda ya maka sanadiyan warkewa daga wannan lalura, ina ganin a duniyan nan baka da masoyin da ya wuce kamar sa.
Kamar dai yadda wannan makauniya ta yi sa'a, da Allah ya rage ta ta hanyar hana ta idanu, sai ya kawo mata mai jin kanta.
Au, ba dan Allah ma kai ba kenan. Kai ba ce ka ji ka gani.
Magana dan Allah ai dan Allah ne, amma kuma abin da ake duba shine akan ki fa na rasa aiki.
A da kenan Abdulmalik, yanzu ba na son ka.
Wai ke Rahina baki da hankali ne, me yake damun ki ne?
Kaina kalau, da raina ba za a haɗa da wanda ba na so ba.
Makanta biyu. Idan Allah ya yo ka makaho ne kai, ko baka makance a ido ba, ka makance a zuci ko a wani fannin.
Akwai wanda zaka ga kana son shi, shi kuma baya son ka. Akwai wanda kake so, shi kuma baya son ka.
Ala irin timayen nan ne wanda suke yan mata ƙarya su ta yi musu surutu, ba su da kwakkwabo a jikinsu.
Har na tuna kalmar da ka gaya min farkon haɗuwa na ni da wai cewa zaka aure ni.
Ai ke dai ana cin ƙoriya ba a tunan cikinsa, da gaske nake ma.
Makanta biyu daga kamfanin Multipurpose Concert.
A iya gwaje-gwajen da muka mata ya nuna gaskiya ba ta iya samun gani ba.
Kullum kuna tare da ita, a ce yarinyar nan hatta kai munzalin da za ta riƙa kwana a waje.
Ke yanzu har daɗi ke ji kina murna iyayenki suna fushi da ke? Hanyar da kika ɗauko ba kwata-kwata ba wadda za ta bulle da ke bace.
Wai shin kai kana ganin zan yadda a mun auren dole ne?
Makanta biyu, jaruman shirin Ali Nuhu, Rabi'u Rikadawa, Fati Shu'uma, Aishatul Humaira, Asma'u Sani, Baba Karami, Shu'aibu Idris Lilisko, Sani Garba SK da dai sauran jarumai.
Dama a cikin gidan da nake? Kai, ƙwaya akwai daɗi fa.
Kowa ya ga biri fa da bakin hannunsa ya gan shi, kuma sannan dumu-dumu na same ki a wannan harkar ta shaye-shaye.
Kina ganin namijin kirki ko zai aure macen da take gantali?
Shi kenan ba zan tafi in wataya ba kamar sauran mutane, sai in zauna kamar akuya a gida ko?
Makanta biyu, tsara labari Buhari Isa Ɗandume, shiryawa Hamza Dogo Ɗandago, mataimakin mai bada umarni Babangida Bangis.
Ah, wai kana nufin har yanzu kana nan?
Eh, tun da sake ta kiran wayarki ba ki ɗaga.
Fita na gaskiya yafi muhimmanci, ka iya dawowa gobe ko?
Gaskiya ne, mahaƙurci mawadaci.
Kai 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 kai. Ina ne nan? Kina nufin a ɗaura min aure nan gidan zan zauna?
Kirkirar labari da kuma bada umarni Ilyasu Abdulmuminu. Makanta Biyu.
Fansa, fansa, oh, fansa.
Ye, gashi nan!
Abu wanda yasa kika je kika zauna ne ɗebo ruwan nan ne?
Wallahi mama, ruwan ne ya tashi. Gaba ɗaya sai da muka jira ya kwanta sannan muka ɗebo shi.
Ko dai kin zauna dai da 'yan mata 'yan abokanan ki kin tsaya kuna ta wasa dai. Gashi baki a babu karan abinci. Gashi hatsin ba a samu aka muka yadda za a dora ba. Kin je kin zauna kina ta wasa, kuma yanzu nan mahaifinki idan ya dawo ya zo ya samu ba nan, shi ma wani matsalar ce ko? Tafi ki je ki yo karan ki kawo ki zo a dora sanwa, gashi dare yana yi. Kina ji ko? Maza ki kama hanya ki tafi. Kar ki je ki zauna, dan Allah ki yi ki dawo. Haba.
Sunana Inspector Junaidu Ibrahim, amma an fi sanya da Akuya Akuya. Wannan shine sunana wanda ya shahara. Wannan da kake gani tawaga ta ce, ko in ce yara na. Mun shigo wannan gari ne domin gudanar da wani bincike na gaggawa.
Yallaɓai, Allah ya sa dai ba daga cikin yaranmu ba ne wani ya muku laifi.
Ko kaɗan ba haka ba ne ba. Wani ƙasar gumin ɗan fashi muka biyo. Kuma muna da masaniya daga rahoton fikira cewa ya shigo wannan gari. Mai yiwuwa wani ya bashi mafaka ko wata ta bashi mafaka ko kuma ya samu wani guri ya lafi. Wannan ta sa muke neman goyon bayan ku domin mu gabatar da bincike har Allah ya ba mu nasarar ganin an kama shi.
To ka fa ce fa ɗan fashi, shi kuma ɗan fashin nan da ya shigo, tsoron da muke kada ya harbi wani daga cikin mutanen garinmu. Kuma ka san duk inda ɗan fashi yake ba a raba shi da mugun makami a jikinsa.
Kada wannan ya baka tsoro, domin ko da akwai makami a hannunsa ba zai iya cutar da kowa ba. Abin da nake so shine ina son a ba mu haɗin kai, kuma irin haɗin kai wanda ya dace da mu, ba tare da an bar wata ƙofa ko wata kafa da wani zai ibi sirrinmu har ya sa ya samu nasarar arcewa. Inda Akuya Akuya baya barin wani tabo ba tare da ya goge shi ba.
A sarkin fada, ina ga abin da ya kamata a je a yi shela, mutane su ankara kada wani abu ya same su, ko ba haka ba ne? Kuma idan an samo labarin mutumin nan, to lallai ilalla a zo maza maza a sanarwa da yallaɓai.
Sarkin fada, a kiyaye, Akuya Akuya baya barin tabo ba tare da ya goge shi ba.
A je a samu san kira ya yi shela.
An gama, Allah ya maka nasara. An gama.
Maza.
Allah ya Move. Move on. Let's go.
Kuwa jama'a gari, mai gari ya sheshe ku, ya kuma ya gaishe ku, ya ce a gaya muku, kowa ya yi hattara, akwai wani mugun mutum ya shiga wannan ƙauye namu. Idan ka ga wannan mutum, ka hanzarta ka ruga da gudu ka je fada, ‘yan sanda suna nan a fada a shaida musu. Ye kuwa jama'a gari, mai gari ya gaishe ku, ya kuma ya gaishe ku, ya ce a sanar da ku, kowa ya shi hattara, akwai wani mugun mutum ya shigo ƙauyen namu, kuma ya ɓoye a wani guri a laɓe, ba a san inda yake ba. Don haka ake kira da al'umma, kowa ya duba gidansa, da zarar ka ga wannan bawan Allah, ka je fada ka hanzarta, 'yan sanda suna son a shaida musu. Eh kuwa jama'a gari, mai gari ya gaishe ku, ya kuma ya gaishe ku, yayan haka ya ce a sanar da ku, kowa ya hattara, akwai wani mugun mutum ya shiga wannan ƙauye namu, kuma yana nan a laɓa a wani waje, ba a san inda yake ba, don haka ake sanar da jama'a, kowa ya duba gidansa, da zarar ka ga wannan bawan Allah, ka hanzarta zuwa fada, domin 'yan sanda na can a shaida musu.
Wato ina gona ina aiki, aikin da ya kamata in yi ma ban kammala shi ba.
Lafiya?
Na dawo gida.
Me faru?
Saboda jin shela. Wani mugun mutum ya shigo garin nan ya ɓoye a wani guri.
Mugu kuma?
Ƙwarai kuwa, an ce ma ɗan fashi da makami ne. Saboda haka a yi hattara.
Subhanallah, to Allah ya mana maganinsa.
Amin.
Allah ya mana maganinsa.
Ina Abu?
Na tura ta ta je ta yi mana kara in zo in ɗaura in ƙara nisan wannan.
To idan ta dawo ki gaya mata kar ta fita ko ina, don saboda a garin nan kowa ya shige gida ya rufe gidansa saboda gudun kar a haɗu da shi wannan mugun mutum.
Allah ma ba zai haɗa mu da shi ba. Ai ni da na sani ma ba zan tura ta ta je karar ba. Tun Allah da ragowar na ɗora sanwa sai in ɗora sanwa ta.
To don haka ina gaya muku a yi hattara.
Allah yadda za a yi, Allah ka raba mu da mugun mutum.
Amin, amin, Amin.
Raba mu da shi.
Abu, ya kamata fa mu yi da jiki mu koma gida, saboda na ji labari wani mugun ɓarawo ya shigo garin nan, kuma zai iya cutar da mutane.
Tabbas ko nema na ji sun kira yana shela. To amma kuma shi mugun mutum me zai yi mana? To ai ta nake shi ɓarawo ai gidan masu kuɗi yake zuwa, mu kuma me muke da shi?
A'a, ba haka ba ne. An ce mugun mutum ne, kin ga ko zai iya cutar da mu, ba lallai sai masu kuɗi ba.
To amma kin san me ke faruwa? Yanzu hakan nan fa ba mu da itace a gida. Ba mu da kara, ki bari mu ɗiba. Sai mu tafi, ko ba haka ba?
Kya ce haka. To na ga alama baki tsorata ba, ni tsoro nake ji. Idan har ba za ki ɗaukar nan a haka mu tafi ba, to ni zan yi tafiya ta, me yafi lafiya? Kin ji ki.
A'a Salame. Ina za ku je haka, ba ku san me ke faruwa a cikin gari ba?
Wallahi za mu je rafi ɗebo ruwa.
Rafi ɗebo ruwa, ba ku ji irin shelan da ake a cikin gari ba?
Wallahi ba mu sani ba.
Cewan wani mugun mutum ya shigo?
Mugun mutum kuma?
Mugun mutum. Ƙwarai da gaske, kuma ba zai bari ba, daga maza har mata duk abin da ya samu zai haɗa. Kun ga tafiya ta.
Ke ba? Ba zama. Ni dai gaskiya tafiya zan yi. Kina ji an ce mugun mutum ya shigo garin nan, idan muka je muka haɗu da shi fa kina gani me zai faru?
Insha Allah ba ma za mu haɗin da shi ba. Kin ga gida babu ruwa, ko na girki babu. To kuma idan muka koma gida da me za a yi girkin?
To sai kin dawo. Kin ga tafiya ta, Allah ya haɗa ki da shi.
To.
Abu, ina kika tafi ne daga kwaso kara kika je kika zauna?
Wallahi baba muna can ne da Zulai ba ma muna waje.
To ku ba ku ji cewar ana shela a garin nan cewar wani mugun mutum ya fito ya ɓoye a wani guri ana gudu ba?
Tabbas mun ji.
To me yasa kika je kika zauna? To ina gaya miki, duk in dai kika ga wani mugun mutum, in dai kika ga wani mutum wata fuska wadda baki santa ba, lalle ne ki ɗora hannu a kaki kwala ihu don ki tara mu mutane don saboda kowa ya gan shi.
Gaskiya ka maza tafi ɗaki, to ki je ki ɗauko abincin ki. Sannu. Yawwa. Wannan abu ya ishe mu haka?
Wallahi tallahi Saliha, ga aiki can a gona. Na rasa yadda zan yi, na rasa in kasa zuwa in karasa.
Wallahi. Au, malam. Ka tuna watannin baya can ka taɓa jiƙa mana maganin bindiga dukan mu muka sha, ka ɗauko yanzu man ka jiƙa mana mu sha.
Saliha kenan. Ai bindiga da mai tashi 100 da mai tashi 40 da 50 ba irin tamu bace ta karkara. Ai wannan magani ba ya maganin irin wannan bindiga. Ai bindigar mu yadda take da kaji an harba ta kawai ka riƙe kunne ka shafa.
Oh.
Ka falla a guje ka gudu kurin. Wannan shine.
To Allah kai mana maganin.
Allahumma amin.
Allah ya sauwaka, Allah ya kare mu daga sharrin mugun mutumin nan.
Amin.
Daga taimako gashi rayuwata ta faɗa cikin gagarumin matsala. Na samu saɓani da matata. Na tsinci gawar ɗan sanda a motata. Ana zargina da aikata fashi da makami. Duk waɗannan masifun ta ya aka yi suka same ni? Kuma me suke nufi da rayuwata? Ya Allah, ka kuɓutar da ni daga cikin wannan masifar. Allah, ka kawo min mafita na kuɓuta daga cikin wannan zargin da ake yi min. Allah, kai ne shaidata, ka sani ni ba ɓarawo ba ne.
Abu! Ke Abu!
Na'am mama.
Me kika faɗa a ɗaki ne haka nan, me kike yi haka nan ne?
Wallahi da na shiga ne gaba ɗaya bacci sai ɗauke.
Dama aikin kenan dai, daga kin kwanta sai bacci. Ki je ki ɗauko mana hatsi a cikin rumbu da Allah a zo a sussuka mu samu mu yi abin da za mu yi. Rana ma ta riga ta yi. Maza maza. Oh, wannan bacci naki Allah dai ya sauwaƙa miki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam, kai waye?
Ya bai wa Allah. Ya haƙuri bai wa Allah. Kake tona mun asiri, ni ba mugun mutum ba ne kamar yadda kike ji ana faɗa. Ba ɓarawo ba ne ni.
Dama kai ne mugun mutumin da kowa ke tsoron haɗuwa da kai.
Don Allah kake tona mun asiri. Idan 'yan sanda suka gani, nema na suke kuma harbe ni za su.
Idan har ba kai ba ne, amma me yasa ka zo ka ɓoye a nan wajen?
Baki san me ya faru ba ne. Ina cikin wani hali a yanzu da babu yanda za a yi na kai kaina gurin 'yan sanda. Ki taimaka ki rufa min asiri. Kada wanda ya san ina nan gurin.
Baba ya ce idan na ganka ne nesa da kai. Saboda kai mugun mutum ne wanda kowa yake gudunsa.
Mahaifinki bai san haƙiƙanin wane ne ni ba. Shi yasa ya gaya miki haka. Amma ki yi haƙuri, ni yanzu zan miki bayani. Zan yi miki bayanin ko ni waye.
Abu! Abu! Na'am inna.
Dan Allah, dan Allah, kinga. Dan Allah, ɗeba, kinga. Allah ki ɗeba hatsin da ake ki je ki kai. Dan Allah kar ki gaya wa kowa. Ki yi haƙuri.
Ke Abu! Me ya riƙe ki hakan nan ne ɗebo hatsi har yanzu shiru kika je kika makale hakan nan? Eh? Haba dan Allah, wa me zaunar da ke ne?
Wallahi na tsaya ebo abu ne.
Ba ya za ki ebo hatsi ɗan kaɗan hakan nan kuma? Babu hatsin ne ya ƙare?
Ai mama ta nake yau kaɗan za a daka ni, shi yasa na ebo ne.
A'a, dawa ta ƙare ne a rumbu?
Da akwai.
To ya za ki ebo ɗan kaɗan yanzu Abu, idan kika ebo da yawa muka samu aka sussuka ga baki ɗaya, gobe ba mu huta ba? Ko ba hatsi a rumbun ne?
To bari in juya sai.
Bari ni je da kaina ebo, dan ni na ga alama ba kya son ki abin nan.
A'a, juye. Juye zan a'a mama kawo mana.
To ko dai da wani abin da kika ɓoye ne a rumbun da ba kya so in je ni in gani? Eh? To na ce in je in ebo da kaina kin ce wai a'a. Kuma kin je kin tafi kin je kin makale kin ki dawowa da wuri. Kuma kin ki kawo wanda ya kamata daidai yadda za a yi za a amfani da shi.
Bari in je in ɗebo.
In dai ba za ki sauri ki je ki kawo ba, ni ki bar nan tafi da kaina.
Na gode fa. Na ji ƙoƙarin da kika yi wajen ɗauke hankalin mahaifiyarki daga zuwa nan gurin. Da ita ce ta zo, da yanzu asiri na ya tono.
Kar ka damu. Da gangan na ƙin ɗebi dawar da yawa ai saboda ina so in da mu yi magana.
Ya sunanki?
Sunana Abu.
Ni kuma sunana Kamal. Tsautsayi da ƙaddara ne suka faru a kaina. Wannan abin ya sa na tsinci kaina a wannan halin. Amma abin da suke zargin na aikata ban aikata ba.
Amma kuma sannan kuma shi ne ake cewa kai mugun mutum ne, kai ɓarawo ne, sannan kuma kai mai kashe mutane ne?
Idan irin wannan matsalar ta afkawa mutum, komai ma za a iya danganta shi da shi. Amma ni dai na san abin da ake zargin na aikata ban aikata ba Abu. Ban aikata ba.
Wane taimakon kake so na maka yanzu?
Ƙishirwa nake ji. Ruwa nake so ki kawo.
Ke Abu!
Ina zuwa mama. Zan kawo maka ruwa. Idan na sake dawowa kan mutu sai mu ƙarasa sauran magana.
To, ranka ya daɗe, Sakamakon wannan bincike da ka zo yi, mun tura jama'a sun duba ko ina cikin gidajensu, amma fa mutumin nan da kake nema gaskiya ba a same shi ba.
Mun gode da haɗin kan da kuka bamu wajen gudanar da bincikenmu. Za mu tafi don ci gaba da gudanar da binciken da muke yi. Kuma muna mai umarta ku da cewa ku ci gaba da bincike, a zara idanu. Da zarar an ga wani alama ko wata shaida ko an gan shi, a tabbatar an sanar da hukuma mafi kusa. Domin wannan mutum, kamar yadda muka gaya muku a baya cewa mutum ne mai matuƙar haɗarin gaske. Mutum ne wanda bai ɗauki ran ɗan adam a bakin komai ba. Zai iya aikata komai, ina nufin komai, don ya tsere da kansa.
To insha Allahu mu kuma da zarar an ga mutumin nan, in Allah ya yarda za mu miƙa shi hannun 'yan sanda. Eh, insha Allahu.
Wannan ma tunani ne. Mun gode.
A'a, Abu, yaya nake ganin kina ta yawan zirga-zirga ne a nan gurin? Me kike a ɗakin hatsi kuma? Iya?
Wallahi kin ga tsantsa kuna nake ta neman, na neme shi ma ban samu ba a ciki.
To wannan ɗan tsako da zaki ba gara ki haƙura da neman shi ba, yanzu ɗan tsako ya riga ya mutu a kuma a cikin gidan nan ya ɓata, ba za a gan shi ba. Me na damuwanki? Eh? Dan da tsabar rigima irin taki. Ya? Dan Allah dan Annabi ki haƙura da tsancan ɗan tsakon nan. Ki kwantar da hankali, ki sa wa zuciyarki ruwan sanyi. Ni zan shiga nan makota in je in musu barka.
To sai kin dawo.
Yawwa.
Ka fito, ka fito. Ba kowa. Sannu. Ruwan ya ishe ka?
Na gode. Kin taimake ni a lokacin da nake matuƙar buƙatar taimako.
Ya zama dole in taimake ka.
Ba zan taɓa mantawa da wannan taimakon naki ba. Ina ganin yanzu kamata ya a ce na kama hanya na tafi.
To yanzu idan ka fita ina za ka?
Zan yi ƙoƙarin fitar da kaina daga cikin dajin nan, in ya so na kai kaina inda 'yan sanda ba za su gan ni ba.
To ka san me zai faru? Ka tashi yanzu mu je in raka ka. Hanyar da zaka bi ka samu hanyar da zaka koma gida. Tunda dai ka ga yanzu babu mu bata nan kafin ta dawo.
Kada mahaifiyarki ta dawo ba ta same ki a gida ba. Ki bari kawai in na je zan gane hanya.
Inda zan kai ka ba shi da nisa. Zan dawo kafin ta dawo.
Dama jikina ya bani ta nan zaka biyo, shi yasa na tsaya nan ina jiran ka.
Ummi!
Ka yi mamakin sake gani na a nan ko? Allah sarki Kamal. Ai komai rintsi ba zan taɓa barin ka wani abu ya same ka ba.
Ummi, duk sanda zan haɗu da ke, sai wani mugun abu ya faru a kaina. Saboda haka ba na son na sake haɗuwa da ke. Ba na son na ƙara ganin ki kwata-kwata.
Na san za ka faɗi haka,
Saboda baka san ko ni wace ce ba. Ni ba muguwa ba ce, kuma ba na nufin ka da sharri sai alkhairi. Na zo ne in ɗauke ka mu tafi.
Kina zaton zan sake yadda na biki mu je wani guri ne? Na, babu inda zan yadda na ƙara binki. Duk wannan masifar da na tsinci kaina a cikinta ta dalilin ki ne. To wani dalili zai sa na ƙara binki mu je wani guri? Ba inda zan bi.
Kada ka manta, duk wani jami'an tsaron da ke ƙasar nan suna neman ka. Domin kuwa an ba da cigiyarka ko'ina, hotunanka da wasu abubuwa naka, neman ka ake dead or alive, da rai ko babu rai. A wajen 'yan sanda kuwa kai mai gagarumin laifi ne. Don haka kuwa ni kaɗai zan iya kuɓuta da kai daga cikin wannan halin da kake ciki. Don haka ka zo mu tafi, ka bi ni in taimaka ma.
Yanzu idan muka bar nan ina za mu je?
Bi ni.
A nan zan yi ban kwana da ke Azra. Zan bi ta mu tafi.
Idan ka tafi kamar sai yaushe?
Ni kaina ban sani ba. Ban sani ba ko za mu sake haɗuwa. Amma dai ni na san kin kyautata mu. Kuma na yi alƙawarin duk sanda na samu dama zan saka miki da wannan alkhairin da kika yi.
Mu tafi ko?
Shikenan Kamal. Allah ya kiyaye ka da dukkan wani sharri, da wani tsautsayi da dukkan wani masifan duniyan nan. Allah ya kare ka da shi.
A'a, dama babu su.
Na amince.
Babu ta taimake ni a lokacin da nake matuƙar buƙatar taimako.
Amma duk da taimakon da ta yi ma bai kai wanda na ma ba. Kuma nake shirin yi maka wani domin na ci alwashin sai na fitar da kai cikin wannan masifar da kake ciki komai girmanta.
Ta yaya za ki iya yin haka?
Ni ma dai ban sani ba, amma dai abin da na sani shine na ci alwashin sai na fitar da kai daga cikin wannan masifar da kake ciki. Ko da ko shi ne ƙarshen abin da zan yi a rayuwata.
Yanzu ina muka dosa? Ya kamata ki gaya min inda za mu je, Ummi.
Har yanzu na ga alamar kamar baka yadda da ni ba ko Kamal?
Ba haka ba ne, na yadda da ke. Amma ko ina za mu je, a tunanina ya kamata a ce kin sanar da ni.
Gidanmu zan kai ka.
Gidanku?
Eh, gidanmu. Kana shakka ne don ka ji na ce zan kai ka gidanmu?
Idan na ce miki ba na shakka na yi miki ƙarya.
Ka ɗauka ni mai laifi ce? Ba mu da gida? Ka ɗauka ina tare da ɓarayi?
Ban ɗauke ki a haka ba. Kawai dai ban yi zaton za ki iya ɗauka ta ki kai ni gidanku a irin wannan yanayin da muke ciki ba.
To ka kwantar da hankalinka, duk da dai na san ka karaya da ni. Amma ni yarinya ce wacce nake da asali da iyaye da dangi. Kamar kowace yarinya 'yar mutunci.
Sannu da zuwa. Bismillahirrahmanirrahim. Sannu da zuwa, lafiya? Lafiya ƙalau. Alhamdulillahi. Sannu. Ina dai fatan baka ji wani rauni ba yayin da 'yan sandan suke bin ka ko?
A'a, ban ji ciwo ba, abin da na ji wallahi.
Alhamdulillah. Ai Ummi ta gaya min duk irin taimakon da ka mata da kuɓutar da ita da kai a hannun waɗanda suke bibiyar rayuwarta. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Mun gode sosai. Mun gode. Ke kuma sai ki tashi aiki kai shi ɗakin baƙi ko?
To Umma.
Ki ba shi abinci, ki ba shi abin da zai sha. Idan ya huta sai ya wuce ko? Na gode. Allah ya saka da alkhairi. Na gode.
Ya aka yi mahaifiyarki ta san komai game da labarinmu?
Ka fa yi haƙuri. Na sanar da mahaifiyata duk abin da yake faruwa, saboda ka san ba na ɓoye mata komai.
Ummi, har yanzu a rikice nake. Na kasa gane komai daga cikin al'amuranki. Ya kamata ki fito ki gaya min gaskiyar ainihin abubuwan da nake so na sani daga tattare da ke.
Kaga, ni fa na faɗa maka kar ka damu. Ba komai kuma insha Allahu zan sanar da kai duk wani abin da yake faruwa. Amma kamun nan, ka tashi mu je ka watsa ruwa, idan ka yi wanka komai za ka sani. Tashi mu je. Sannan idan kana da buƙatar wani abu sai ka sanar da ni sai in kawo. Ko ma me kake so? Kar ka ji wani wai yanzun nan za a abun nan.
Na gode, haka ma yayi, ba na buƙatar komai.
A kar ka damu fa, komai menene fa?
Ba komai wallahi. Na gode.
Ba komai?
Ba komai.
Ok. Bari in je in ɗauko maka kayan da za ka sauya kayanka ko? Ba komai ka ce?
Na gode.
Ko?
Jidda, sai na ji labari babu daɗi, ashe kin dawo gida.
Ƙawata ba dole ba. Me zan tsaya in yi a gidan wannan ɗan iskan? Eh, ɗan duniya. Eh, ai dole in dawo gida. Ai a takaici da baƙin ciki sai ya kashe ni.
Hai, gaskiya Kamal ya bani kunya. Ni ban ɗauki haka yake ba.
Ku ce ku yi magana mama kenan ta gaya miki duk abin da ya faru.
A'a, ba Hajiya ta gaya min ba. Ina ɗaki na jiyo suna waya da Hajiya. Ni kuma nace bari in zo in maki Allah ya kyauta.
Ƙawata, ai Kamal ya nuna min cewa shi ba ɗan halak ba ne ba, ɗan tasha ce shi. Kin gane? Wallahi tallahi ban taɓa ɗaukan shi a matsayin haka ba, amma ya nuna min cewa haka yake. Ni da na ɗauki mutumin nan da zuciya ɗaya, na riƙe shi amana, ina mai biyayya sau sama sau ƙasa. Eh, amma ki kalli abin da mutumin nan zai yi min. Ni zai ciwo amana, ya ci min mutunci, ya kawo min karuwa gida.
Wata cikin gida, gaskiya abin yayi yawa. Abin ya wuce ya fita cikin waje, abin da yake so sai ya dawo cikin gidanki. Kuma gidan ma a cikin ɗakin ki.
Har cikin ɗaki na fa, har cikin ɗaki na ya kawo min karuwa. Kin san ma abin baƙin cikin? Wallahi har kayana, kayana fa, wai ya ɗauka wai ya bata wai ta saka.
Ai kin yi ƙoƙari. Idan ni ce ya kawo mana mace cikin gida, sai dai a fita da gawata. In kuma ta fi ƙarfina sai a fito da gawata. Amma wallahi ba zan bar ta ta bar gidana da rai ba. Sai na yi mata lahani. Sai dai ko ni ko ita wallahi.
Shi ne abin da ya fi komai tsaya min a rai. Wallahi yanda ya hana in mata lahani a gidan nan kafin ta fita.
Maza ba su da kirki.
Ke? Ai tsinan ne kenan. Ke kin san namiji kuwa? Baki ji ba? Maza, maza.
Maza, namiji ba ɗan goyo ba ne. Ba su da amana ko kaɗan.
Wallahi tallahi sai ya sake ni. Kuma wallahi idan bai sake ni ba, wallahi tallahi sai na mai rashin mutuncin da wallahi tallahi duniya ba za a ɗauka ba. Lungu lungu, saƙo saƙo, sai na ci mai mutunci wallahi.
Ƙawata, ina bayan ki. Dan ni ban ga amfanin zama da namijin da yake raba kwana na a matsayina na matar shi ta aure ba da karuwa ba. Wallahi ina tare da ke 100%.
Gane min hanya ƙawata, gane min hanya tsinanne, gane min hanya. Ai ni ya gama da ni fa, wallahi ya gama da ni.
Sai wani shan lemo kake, shi yasa baka ci abinci ba sosai?
Na ƙoshi. Akwai abin da yake damuna ne.
Menene kuma?
Ina sauraron ki. Ina so ki gaya min ainihin wace ce ke. Ya aka yi kika shigo rayuwata?
Me yasa kika shigo har na samu matsalolin duk da na samu a rayuwata?
To da farko dai kamar yadda na gaya maka, sunana Ummi. Kuma nan gidanmu ne. Sannan wacce ta zo kuka gaisa ɗazu ita ce mahaifiyata. Ni kaɗai ce a gurin mahaifiyata. Shi ya sa ma da ka shigo gidan nan baka ga kowa ba ai ko? Mahaifina hamshaƙin mai kuɗi ne. Tun da na taso a gidan nan, na taso ne cikin daula. Duk abin da nake buƙata, idan dai har kuɗi zai iya mallakar su, to mahaifina zai kashe ko nawa ne domin in mallake shi. Amma kuma ban san sana'ar da mahaifina yake yi ba. Nakan dai ga mutane suna shigowa gidan nan kala-kala daban-daban. Suna shigowa kuma suna fita. Sai wata rana ina fitowa daga ɗakina. A daidai lokacin nan mahaifina ya yi baƙi.
Kun bani kunya matuƙa kuma kun nemi ku janyo min asara. A kan wane dalili za a sa ni na yi asara? Na ɗebi maƙudan kuɗaɗe na siyo makamai, amma har yanzu a ce kuɗin makaman ma ba a mai da su ba, balle ma mu duba riba mu ƙirga. Babu wani aiki muhimmi da aka fita aka samo kuɗi.
Wato Alhaji, matsalan guda biyu ne. Shi aikin idan aka ce kai ka ba da target, to ba a samun matsala, ana iya yin target ɗin kuma a samu abin da ake da buƙata. Sai kuma na biyu, yawanci mu aikanmu da muke visiting ne. Shi kuma visiting aiki ne irin na gidan mai, kan hanya, a gane kuma irin banki, irin restaurants, irin wannan abu. To duk irin wannan ayyukan yanzu ma'aikata sun yi yawa. Yawanci duk inda kake bi za ka ga security ne suke kewaye da area. Sai aikin ya kasa yiwuwa. Saboda akwai aikin da idan ka yi shi alhalin a samu riba faɗuwa ake yi. Shi yasa muke ɗan haƙura da wani abun ɗin idan mun gani.
Kaga dakata zaki. Na ji idan ma'aikata sun yawa a bankuna da sauran gurare da kamfanoni. Titi fa, titi ma ma'aikatan ne aka zuba? Ku far musu mana, a karɓi kuɗi mana. Ha? Kowa kuka gani in dai akwai maiko ku daka mai wawa. Ha? Ita ya za a yi sauran mutane ga su nan masu gangan abokanai na da ake gudanar da kullum kuɗi suke karɓa ana shigarwa. Miliyan 100, 200, 300 karɓa ake yi.
Kana nufin fire for fire.
Mai 500 ma ku bari.
An ranka ya daɗe, matsalar wuri ɗaya ne inda ake samunta. Saboda su opponent ɗinmu, abokan adawanmu, makamansu fa sun fi namu ƙarfi, mu namu ordinary ne.
Kai da Allah, haba, ya kake haka? Kar ka sa raina tunaninka mana. Ya ina kallon ka namiji da kai ba ake aikin nan fa. Kuma duk aikin nan da ake fire for fire, ina kallon yanayin da kake ƙoƙari ya kare ne. Haba.
Kar ka gaya mana maganar banza.
Zuciyarka ta mutu mana. Ni faka faka kawai a wuce.
Cool down, cool down my friend. Guy says, ya kun ji dai abin da mai gida ya ce. Abin da mai gida yake magana kawai yadda za a yi kawai a buɗe aiki kawai yadda za a yi kawai cala ta zo ko? Duk magana kawai ya za a yi 80 ko ta zama 100 ko? To duk magana dai wannan shine dai lissafi ko? To shi kenan yawwa.
A daren ban yi bacci ba. Na so na bar abun a cikina, amma sai na ga ba zan iya ba. A ranar na yanke shawarar na samu mahaifiyata da magana, domin ina tunanin ba ta san mugayen ayyukan da mahaifina yake yi ba. Don haka washe gari sai na samu mahaifiyata, na tunkare ta da magana. Salamu
Salam.
Ummi. Umma.
Lafiya?
Na kwana.
Lafiya kalau. Lafiya haka da sassafe? Me ya faru?
Eh Umma, dama wata muhimmiyar magana ce na zo mu yi da ke.
Haba Ummi, sai ka ce ba gida ɗaya muke ba? Mm? Ko ma menene ake bari mu karya tukunna? In muka karya sai ki gaya min abin da za ki faɗa min.
Haka ne Umma, ni ma na so haka, to amma da maganar na kwana a raina. Shi ne na ce bari in zo in same ki mu yi magana kamun a karya.
To, ina jin ki. Allah dai ya sa lafiya.
Tun tasowa na gidan nan tare da ku, ba abin da nake nema da na rasa, duk abin da nake so kuna yi min. To amma kullum sai na yi wa kaina tambaya, da wace irin sana'a mahaifina yake yi? Duk da na san mahaifina ba wani babban ma'aikaci ba ne, kuma ba wani hamshaƙin ɗan kasuwa ba ne. Amma kuma sai na ga babana yana mu'amala da manya-manyan masu kuɗin wannan jihar. Na kasa samun amsar tambayata sai daren jiya. Tabbas yanzu na san wace irin sana'a mahaifina ke gudanarwa. Amma ki dama Umma kin san sana'ar da mahaifina yake yi? Ya kamata ki warware min amsar tambayata domin ki fitar da ni daga cikin duhu.
Na sani Ummi. Na san komai. Ummi, maganan da kika ji na 'yan fashi a wajen mahaifinki wannan ba komai ba ne. Ƙaramin aiki ne a cikin manya-manyan ayyukan shi. Mahaifinki babban dila ne na miyagun ƙwayoyi a faɗin jihar nan, kuma yana ɗaya daga cikin manyan dilolin da suke safarar miyagun ƙwayoyi ba jihar nan ba har ƙasashen waje.
To amma Umma, duk da kin san sana'ar da yake kuma kike tare da shi?
Na sani Ummi. Idan ban zauna da shi ba, ya kike so na yi? Inda ya tabbatar na san sana'arsa, matuƙar na rabu da shi, zai iya turawa a je a kashe ni. A tunaninsa zan iya tona masa asiri. Kin ga to, dole sai na zauna a gidan nan Ummi.
Yanzu kenan Umma babu wani ƙoƙari da za mu yi domin mu ga ya dakatar da yin wannan sana'ar da yake yi?
Na taɓa yi masa Ummi, amma da na yi mishi, ya min abin da ba zan taɓa mantawa ko kuma na sake tunkararsa a kan irin maganar ba. Matuƙar kina so ki ga fushin mahaifinki, to ki same shi da irin wannan maganar. Na san daman ko mu jima ko mu daɗe, za ki san wane ne mahaifinki Ummi. Amma abin da nake so da ke, ki shiru da bakinki. Kada ki sake ki mishi irin wannan magana. Domin ke mace ce, nan da wani lokaci kaɗan za ki yi aure, za ki tafi gidanki ki bar shi. Ki lallaɓa ki rabu da mahaifinki lafiya. Kada ki kuskura ki nuna masa kin san wani abu game da abin da yake yi. Kin ji ko?
A zaki, abin da nake so, ba na son a sami matsala a wannan aiki. A ƙoƙari a hanzarta shi, a aikata shi kamar yadda muka tsara. Ka ji?
In Allah yadda ba za a samu matsala ba. Kamar yadda ka tsara aikin, ni ma na tsara nawa, ina ganin yin hakan ba za a samu matsala ba.
To in aka yi hakan ya yi daidai. Kuma zan yi waya zan sanar da malam ya ƙoƙari ya ba da sa'a domin a hattama abin a cikin tsari.
Gaskiya ne. Ita ce abin buƙata.
Kwa iya wucewa. Zan saurare ku. In kuma akwai wani bayani sai ka hanzarta ka sanar da ni, in san matakin da za a ɗauka.
Insha Allah ko a waya zan iya kiran ka in gaya ma. Godiya muke Alhaji.
Ya yi daidai.
Hajiya Ummi,
Ban kyawawan duk duniya. Kina da bala'in kyau fa. Allah. An sha kyau. Ba ka shaki.
Ya. Zaki?
Lajin Allah. Ai aiki ya riga ya yi. Kuma an yi aiki successfully, babu wani wanda aka kashe. Kuma abin da ya ban mamaki, ko kwandala ba ta ba kuɗin ba, yadda suke dai haka da kuɗin nan suke.
Ai zaki, na san za a same su dama. Saboda waɗanda suka bani bayanan cewa kuɗin na nan, a nan suke aiki. Ka san yanzu dole ya zama da cewa ka raba hannaye, ka watsa hannaye, duk irin waɗannan hukumomin da ma'aikatan ya zama na cewa kana da wakilai waɗanda za su rinƙa sanar da kai abin da yake faruwa. Wannan abu ya yi kyau, an ci nasara. Abin da ya kamata, ka je gobe zan zauna mai lissafi sai na ga nawa ne ya zama na kasanku da kai da yaran, sai a haɗu sai a baku sai ku raba.
Eh, gaskiya ne Alhaji, don ka san yara sun ƙagu saboda an jima ba a fita aiki ba. Gaba ɗayansu suna son kowa ya ɗan ji shi da eh ya ne.
Ku sha kurminku, ba ka ma san wani abu da nake shirya muku ba. Kwanan nan dole za mu ruɓanya fitar aikin. Akwai bayanan da nake jira ne daga wasu hukumomi. Za a kai kuɗin fansho da nasu da na sauran mutane. Akwai wanda ma aka ce za a yi wa ariya, su nake ne sai a kwashe su gaba ki ɗaya. Makamai zan canja muku ai.
Alhajin Allah. Wallahi ka kwana biyu gaba ɗaya bindigogin mu ba sabis, muna son mu ɗan yi musu sabis wallahi.
Wannan kar ka damu. Na zamani za a kawo muku sababbi.
Allah ya ƙara
Irin wanda aka yi ƙasar nan ba a yi amfani aka kawo mana su.
Allah ya ƙara lafiya.
Wallahi kar ka damu.
Allah ya ƙara
Ba wani abu.
Sai dai kuma Alhaji, ina da wata magana da tun tunan nan nake so in maka ita. Kuma wallahi na kasa dai irin ina son yi magana. Wallahi ina bala'in son ummi. Wallahi ina bala'in son ummi. Ummi ya kama ai gurin ka.
Zaki, yanzu sau nawa zan gaya maka cewa ka daina shan ƙwaya ta yi maka oba in za ka fita aiki. Ka daina shan ƙwayoyi da
Alhaji, wallahi ban sha komai ba. Ai idan aka ce na sha wani abu ko wannan saƙon ba zan kama ba, sai dai in turo aka. Saboda in na tashi in dai ni zan kawo ma sai kowa ya gane wanda ya zo gidanka.
A ƙarya kake. Wannan magana da kake faɗa ƙwaya, wata ran fa in ka zo fa zagi na za ka yi. Idan ba aikin ƙwaya ba, ina kai ina kaga waye kai?
Ban sani ba sai ka faɗa.
Ɓarawo ne kai.
To Alhaji, kai fa?
Ni mutum ne mai mutunci, mai daraja, mai kima. Ta yaya za a yi mai mutunci, mai daraja, mai kima ya zama sirikin ɓarawo?
Alhaji, duk abin da muke yi, duk abin da nake yi, waye yake sani? Waye yake yin, waye koya mun? Ha, kai me sunanka to? In dai ni suna na ɓarawo, kai me sunanka?
To ai kai kake kallo na haka zaki. A idon jama'a kuma ni waye? Mutum ne mai mutunci. Kai fa kake zuwa za ka ce za a buɗe makarantar Islamiyya. Mu muke zuwa saukar karatun Alƙur'ani. Idan makabarta ta ruguje ko ta rushe, mu muke zuwa a gaba. Mu ake sa mu ne masu ta yaya za ana ganina da mutunci da kima? Kai kuma ina kallon ka a matsayin ɓarawo, ɗan fashi da makami da sauran yin abubuwa na abun nan ɗauka an haɗa jini na da kai. Ai ba zai yiwu ba.
Shikenan.
Yauwa, ‘yata zan ba ta mutum ne mai kima, mai daraja, mai mutunci, mai sana'a ingantacciya, karɓaɓɓiya a cikin al'umma.
Gaskiya.
Ina so in gaya maka wannan tunani naka ka kawar da shi.
Shikenan.
Yauwa, ka ɗauke idanunka daga kan ‘yata. Babu kai ba ita, ba alaƙa, ba wani abun nan. Ka ji ko?
Shikenan.
Yauwa, abin da nake so kenan. Yauwa. Kuma magana da kake cewa na ɗauko ku ne? Ko da na tsintsinto ku na zo na baku sana'a ban taimaka muku ba. Taimaka muku na yi. Muke ci da kanmu, muke rufa mu kanmu asiri.
Zaki, zo. Babu kai babu yata. Saboda haka ka je ka nemi daidai kai, amma ba zan haɗa jini da kai ba. Ka gane? Kar in sake jin wannan magana. Kar kuma in sake tunani ga tunanin cewa ma kallo ma makamancin irin wannan tsakaninka da yata. Yata ba tsaranka ba ce. Ka gane? Ka tsaya a matsayinka. Akan me?
Shikenan.
In ba aikin ƙwaya ba, wai zai wani tsoron zance haka. Ka je ka nemi da Allah kar in sake jin wannan zance.
Na gode.
Kar in sake.
Ka yarda na san ka zuci da fili, kuma ba domin fansa ba, ba dan ka iya zance ba. In dai ka aminta ne ce tauraruwar ka, ka bani dama.
To ni ma ba zan karyata ƙauna ba, ban ce ban san yarda ba, ba dan ɗaukar fansa ba. Amma na kasa gane cikin kuwa ce jaruma.
Ina son ki, ba zan iya rabuwa da ke ba.
Ai ba zancen so tsakanina da kai. Ko kunya baka ji ba, kalli ƙwayar idanuwa na ka ce kana sona?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me ya faru?
Na kaman kana kuka ne.
Me yake damun ki ne, Maimuna? Wannan irin hauka ne haka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lafiya kake yin ashir?
Wata irin tafiya ce mai kama da ribar kafa. wai da Kura ta tsinci kwado.
Ɗingishi kuma kake yi?
Idan ka ji labarinsa, kai ka san irin likitocin nan ne da suka ja da Amadun Gaya. Tun da gadai ilimin, amma babu natsuwa. Likita, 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 likita.
Maimuna! Maimuna! Me ya same ki? Me ya same ki? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Likita daga kamfanin Ajifafa Movie Ton Nigeria Limited.
A nan fa na ga jariri ba.
Wai me yasa kake yin abu ne kamar da aljanu suka shafe shi? In mana kana abu kamar aljanu sun shafe ka.
Babu wani maganar aljanu, ni na ji mai na ji fa.
Ke da nace ki kawo min abinci, sai ki kawo min wuƙa, me kike nufi da haka?
Ina nufin ka ɗauka ka kashe.
Ban gane tsohon dare ba. In fito rana tsakan ka ce min tsohon dare.
Kai, rana tsaka? Kada ka raina mutane hankali. Ka kalli dare a nan ka ce mana rana.
Sallan azahar fa na fito yi. Rana tsaka ka ce min, ban san rainin hankali don girman Allah.
Likita. Shiryawa Abdullahi Ajifafa. Jagoran shiri Yazid D Ajifafa. Ɗaukar nauyi Abdullahi Ajifafa. Ba da umarni Ibrahim Bala.
Ni na san abin da yake damun ka saboda ni kaɗai nake ganin wannan tashin hankalin ba tare da kowa ya gani ba, don haka akwai abin da yake damun ka.
Ko kuma ke da ke maganan akwai abin da yake damun ki ba?
Ko kunya ba kya ji.
Amma ke kuwa, ke kuwa Allah ya tsine miki albarka.
Kai ka gama, don uwa da uba ma sun yi.
Tsohuwar karuwa. Tatacciya.
Sunana kenan, don in ba haka kika ce ba, a unguwarmu ba a gane.
Maimuna, abin jini ne ai.
Jini kuma? Wani irin jini?
Eh mana, ba ta gani gashi kina ganin jini ne?
Ruwa ne ba jini ba ne, ka sha.
Jini ne wallahi.
Likita, likita.
Juyo ka kalle ni na ya ado na duka adomin ka ne. Kullum ina tantamar yaushe ne za ka karɓe ni ne. Ka bani
Na bayanai ji nake ta makarkece ni zahirinki, zuciyata sai in sa yarda da tunanin mallakinki. To amma wani sashi na na ce min kar na biki, dan ban san ta da wasu ma.
A duniyar nan babu wadda ta kai na soyayyarka, kana kishinka. Kuma ba wata wadda nake jin zan iya kawowa ajiyarka, na ɓoye ka. Ni ban da buri a kullum wanda ya zartan ambace ka. Sirri so ne hakikar ƙauna ne nake bayyana ma.
In ke ma kin bayyana na ki, ni ma dolan bayyana nau. In kin ce min ya san ki a zuciya, sai in ce miki lau. To ki bi na san idan sa'ar ki ta cin na zanabi ni ma.